Wannan wasu bayan Allah ne a jihar Katsina. Wani mutum ne da matar shi. To ya yi mata saki ɗaya, biyu, uku. To sai wani malami ya ba su fatawar cewa akwai ko wani abu da ake karantawa ne a yanka rago, to sai sakin ya lalace, sai ya dawo sabo fresh, sai su koma, ba sai ta auri wani ba.
Mu dai abin da muka sani na tushen saki, in saki ya kai uku, fa in ɗallaqaha fala tahillu lahu ko min ba'du hatta tankiha zawjan ghayrahu. Wannan ne kaɗai iya nan muka sani. To a nan ayar ta iya yiwuwa akwai wani istinbaɗa. To ka ji mun yi magana istinbaɗi ko? Kuma ko masu magana cewa saki uku in an yi guda ɗaya lokaci ɗaya saki ɗaya ne. Kaga ai kowa da nasa hujja. Mun faɗi dalili da cewar in mutum ya saki matarsa saki uku a kalma ɗaya a yanzu ma, bai kamata ta koma wajensa ba sai ta yi wani auren, hatta tankiha zaujan gairahu ɗin. Saboda abu ne aka samu maslaha tun daga zamanin Sayyidina Umaru. Kowa ya san wannan hikayar da wannan dalilin, wanda da farkon musulunci ba haka hukuncin yake ba. Saki in ka yi gaba ɗaya lokaci ɗaya akan abbara shi a saki ɗaya ne. Amma da wasa da addini da wasa da aure in yawa, har zamanin Sayyidina Umaru dama yana da damuwa da hakan. A lokacin da ya zama halifa sai ya ce to, yi taro ya mayar da cewa duk wanda ya saki uku a lokaci ɗaya, da wannan ya saki daban-daban har uku suka cika saki uku ne, ba za ta koma wajensa ba sai ya ta yi wani aure. To kaga wasu daga cikin malamai sun ƙi yarda da wannan, suna kan cewa tun a zamanin annabin an yi saki uku a matsayin ɗaya ake ɗauka, waɗansu suka laƙe a nan. Amma don a samu ya haɗa da zama da Allah lafiya, ka zauna da matarka ba ka da damuwa, ba ka da tunanin ɓanna kake yi, ai abin da sai na Umarin ya zartar, ai zartarwar manzon Allah ce. Alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'i ar-rashidin. Amma kaga wannan akwai saɓanin bambancin abin nan na wajen malamai, wannan an iya shigar da wasu maganganu a nan. Amma wannan a ce mutum ya yi saki daban-daban lokaci uku ya cika, kuma a ce akwai wani abu da ake karantawa a yanka, kamar wannan irin abubuwa ne na maguzancin ƙauye. Dan malaman ƙauye mafi yawa wani lokacin za ka dinga samun irin, ko a ƙauyen yanzu an daina irin wannan saboda yaɗuwar addini da kuma wayewar kai. Amma mu dai a kullum a fatawa ba za mu ce wani ya yi ba daidai ba ko ba mu yarda da fatawar wani ba. A'a, iya dai abin da muka sani muka gane a nan muke tsayawa. Idan wani ya gane sama da haka ba za mu ɓata nasa ba, domin ba mu san iya me ya duba ba. Al'ilmu kasir. Dan wata rana Sayyidina Hassan al-Basri, Allah ƙara masa rahama, yana cewa al'ilmu katturab. Sayyidina Ali yana wajen ya ce, kai, bal huwa fawqaha. Ai ilimi ya fi turɓaya. Law kana al-ilmu katturabi, law kana al-ilmu katturabi la akhadtahu kullahu. Da ilimi kamar yawan turɓayan duniya yake, Sayyidina Ali ya ce da na san shi duk kenan. To, arabtu shay'an wa fatatni ashiya. Na san wani abu ne, wani abu ya tsere mun.